Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 28. Aje kayan ya juyo gare ni da mamaki ya kalle ni, ya ganni a tuɓe amma ban zara rigar ba. Da dabara ya mayar min, ya miƙe ya shiga ciki ya yi alwala ya kuma fita. Ina kallon sa ƙofar ya kulle da ki sannan ya wuce. Buɗe ido na ina tashi zaune, alwala na yo ne sallah, sai na kwanta a wurin har aka isha. Ina ta tunanin abubuwa da suka faru da irin rayuwar da irin wuyar da na sha. Tashi ne na yi sallah, sai na tuna kaya, na tuba kayana duka, bra da bamshat kawai na bari, na kwanta a ƙasan, na ɗago ƙirji na sama. Dama brar ta 'yan gayu ce mai kyau, kawai ɓoye su take, ba rabi rabi a ciki rabi a waje. Su ke daidai su kaɗai na ina ta nishi ina riƙe mara. Tun daga bakin ƙofa ya hango ni, da azama ya ƙaraso kaina na tattaro kaina ya tattaro ni yayi zuwa jikinsa. Nan ya ji wani irin ɗumi ya ratsa shi, lumshe ido ya, ni kuma na yi mai gwalo. Ina ganin zai buɗe ido na ƙara mannewa a jikinsa ina mutsu mutsu. Riƙe ni yana magana da ƙyar da ƙyar. "Menene na?" Saurin tashi ne zaune, na haɗa hannuna na mai alamar jijjigar yaro. Murmushi ya, shi fa yaron nan da kike so ba haka ake samun shi ba. Da sauri na daga kai, "Wato kin sani kenan." Ƙara daga kai ne na ƙara komawa jikinsa. Kasa ku jure abin da nake masa ya juyo da kaina ya dora bakinsa kan nawa. Limshe ido na ina jin wani irin daɗi har cikin raina. Yau na ƙara dawowa hannun mijina. Hannunsa ne ya fara yawo a jikina yana shafa duk inda ya ci karo da shi. Sakin jikina ne sosai, ba wani fulako, muka ɗarji amarci da ban taɓa jin irinsa ba. Da gasken gaske na ba su mamaki, ya zata zan masa raki ganin yadda na koma komai kuka, amma sai ya ga akasin haka. Da kansa ya min wanka ya zo ya kwantar da ni, yana ta lallaɓa ta, kuma ina narke masa a jiki. Ga ba mai riga a cikin mu. Tudun kirjina da yake yi duk sai ya ruɗe jikinsa har rawa yake. Kaina ya shiga shafawa, ya kasa kontrolin kansa dan kar ya cutar da ni tunda ba lafiyar kai gare ni ba. Dan ban damu ba na bacci na bar shi da aikin jijjiga ta yana sumbatar gashi na. A hankali ya fara magana shi ɗaya, "Allah ka yafe min, amma a kanki kawai Nana nake jin daɗin rayuwar aure, nake cikakkiyar gamsuwa." Shi kaɗai yayi murmushi ya tuna a yadda ya tsinci kansa yau. Shi ma ba wani jimawa ya ba bacci ya ba wani jimawa ya ba ya bacci. Rana ta fara ɗagawa sannan na buɗe ido cikin farin ciki na wai na baro waccan ukubar ba tare da sani na ba. Allah na gode maka. Juyawa na ina kallon kyakkyawar fuskarsa da ta yi shar gashin da ya tara ya yi masa sai ya zama kamar ɗan Pakistan. A hankali na ɗora hannuna akan gashin kansa na shafa a hankali ina murmushi. "Ban sani ba." Ya buɗe ido yana bina da kallo. Idanuwansa ne sauka zuwa wuyana, ya bi jikina da kallo. Da sauri na kalli kaina ne maza na kifa kansa ina dariya ƙasa ƙasa. Bayana ya shafa, ya dai ina kina kallo na ko kin san ne? Dariya ce ta kama ni amma na maza na kaɗa kai alamar ban san shi ba. "Zaki san ni a hankali ko maman baby?" Kai ya ɗaga ina dariya a sakarce. Kaina ya ɗago, "Zo mu je mu yi wanka, zan fita da wuri, ina da shigar kaya yau." Kai na ɗaga na fito a bargon, ya sunkuto ni ya ɗauko ni cak a wankan. Wankan ma sai lallaɓa ni ake kamar wadda yake taɓa kwai. Allah sarki, wato baka gane mai son ka sai wata sakayyar kaddara ta same ka, musamman ma ta bakin ciki, dan baka gane makiyanka dan abin farin ciki ya same ka. Shirin ma da kansa yake min, yana yi yana wasa. Allah sarki, sai abin kuma ya koma ban tausayi, dan kana ganin sa ka san sauri yake. Ga wayarsa tana ringing. Kayana ya rage min, shi kuma yana ɗaura agogo. Tashi ne na je ta bayansa na tsaya. Juyowa yana ya sa hannaye na, "Sorry, zo na ƙarasa miki shirin ki kin ji." Kawai da kai na nuna masa kayan, sannan na nuna kaina, sai na nuna hanya. Murmushi ya, "Kina nufin zaki sa kayan sannan ki tafi wurin su mama?" Kai na daga ina mai jinjina kai. Rungume ni yana sumbatar kaina, sannan ya sake ni yana tallafo fuskata. "Please karki kuka in kin ga ban dawo da wuri ba, aiki na yana da yawa." Kai na daga ina mai ba shi ba haka har ya buɗe ƙofar ya fita. Juyawa ne na zauna ina shafa ciki na, haka nan nake jin shauƙin shafa cikin da nake. Na jima a haka sannan na sa kaya na gyara ko ina na ɓangaren, sannan na sa hijab na fito. Ban nufi wurin su mama ba sai na shige wajen Hajara. Tana falo tana break. Na shiga, tana gani na ta miƙe tana bi na da kallo. Kwatanta na nufa ina nuna mata kwanon abinci. Cikin mamaki take duba, "Zaki ci ne?" Kai na daga sai ta kama hannuna ta zaunar da ni ta miƙo min abincin. Karɓa ne na nuna mata cup na tea ta na fi miko ta miko na fi miko min wani cup din. Da sauri ta kawo mata ta sha, ta haɗa min tea ɗin yadda nake yi, sannan ta miko min. Karɓa ne zan sha, Na ji zafi sosai. A ajewa ne na kamo hannunta, yatsunta na kama na tsoma a ciki. Wani ihu ta zunduma da sauri ta toshe kunne. Na toshe kunne cikin masifa kamar za ta dake ni. Ta ce, "Dan ubanki, wa ya ce miki haka ake abu na zafi? Shegiya, kina ma da juyayyar kwanyarki, ba za ki daina mugunta ba." Tashi ne na je mata abincin, na aje mata abincinta, na mata gwalo. Mai ihu, mai ihu kawai. Hanya ta nuna mini, "Fita, fita a nan shegiya, gadon mugunta." Gwalo na ƙara mata, ta min banza, ta ci gaba da ƙara hannuwanta cikin yarfar ƙasa, cikin fankar ƙasa. Ga ruwan sanyi an kawo mata, tana tsoma hannun. Fita na tsaya a wajen na ta dariya. Da wannan damar zan ta gasa ki wallahi, kuma ke ce shegiya. Jin motsi ne maza na bar wurin. Ita ina tafi a hanya, duk wanda ya min magana ba na kula shi har na isa gidan. Antin mama na hango a falo ita da mama. Da gudu na shiga na fada kanta. Da sauri ta saki ajiyar zuciya. Na waye biyo ki? Kai na daga mata, na kwantar da kaina a kafadarsa. Dafa ni na ji an yi, na dago, mama ce idan ta fal da hawaye yayin da na antin mama ke zuba. Haka ni ma haka, muryar tana rawa ta ce, "Za ki ci abinci?" Kai daga ina kama hannunta. A raina na ce, "Ku daina kuka, ina jin ba daɗi da halin da na nuna muku na warke." Kwanan kusa ita ta miƙo min, na karɓa a hankali na ce nake cin chips ɗin. Sannan aka ban tea na sha. Muna haka a babba ya shigo. Tashi na tafi wurinsa. Dariya yayi ya kama hannuna. "Nana, zaki bi ni na je gidan Iyo? Zaki bi ni gidan Iyo zani?" Kai na daga ina murmushi. Jiya na yi muka fita, su kuma suka bi mu da kallo. Fashewa da kuka antin mamatai. Duk mai hannu a cutar da yarinyar nan, Allah ka watsa rayuwarsa. Mugaye kawai, a ce mutum iyayensa ma bai sani ba. Da ba ta mamatai. Wannan ita ce kaddarar ta Halima, insha Allahu za mu koma kamar da. Kai ta daga mata tana goge hawayen fuskarta. Muna shiga falon Iyo ta miƙe tana kama hannuna. "Yar nan, sannu, kin ji? An cuci rayuwarki." Wani irin kuka ne ya zo min ganin kaf dangina suna so na har aka ashe. A nan wurin ta a wurin ta ne ta zama. Ta shiga ɗaki, na silale na fita. Gwaggo suna zaune da ya Hadiza. Na shiga, ita ma da sauri ta miƙe tana kallon bayana. "Waye ya rako ki, Nana? Har karki wani wajen fa." Kai na kada alamar ba kowa. Zaunar da ni tai daidai ya Hadiza na goge hawayen fuskar ta. Ta dago da murmushi ta kalle ni. "Nana, kin tashi lafiya?" Kai na daga ina daga mata hannu. Kasa jurewa ta tashi ta shige daki tana fashewa da kuka. Gwaggo ma haka, gefe da gefe na kalla, na kalli gwaggo. "Ki daina kuka gwaggo, na fa warke." Sauran kallo na tai, sai kuma ta dawo inda nake tana riƙe ni kan, "Kin warke fa kika ce?" "Eh mara, ke ba gwaggo Asma'u bace kanwar babana?" Cikin murna za ta yi magana na toshe mata baki. "Amma ai ke kaɗai na nuna wa na warke. Akwai aiki a gabana, shi yasa ban nuna na warke ba. Ki yi shiru na baki labari, amma kar ki faɗa wa kowa, sai dai zaki taya ni. Kin san kwakwalwar yaro tunaninta ba kamar ta manya bace, kuma ko me nake yi ban san kowa ba, kina taya ni a ban son kowa ya san kina taya ni." "To shikenan Nana, zo mu koma ɗaki kar wani ya ji mu." A ɗakin ma sai da ta kulle ƙofa sannan ta zo inda nake ta zauna. Ina jin kina nan, me ya faru? Min fa awa 2 ina bata labarin komai. Tsabar tausayin Abba sai da ta fashe da kuka. Amma mutane yan iska ne. Ina ganin ina da son zuciya da son abin duniya, ashe akwai kakanni na. Ki kwantar da hankalinki yata, insha Allahu burinki zai cika. Habib ƙarami zaki samu, sai ki ake sa a hannu yanda zai gane kin warke. Shi kadai ne zai iya taya kiki komai ba da sanin kowa ba. Kin san yayan ku shi yana sani ta watsi ma ta za a yi kuma tarwatsi za a yi, kuma wasu za su iya wanke kansu, gwara ai mai dumu-dumu. Yau gaggota, na gode, ki maida ni wurin su mama. Tashi ta muka fito, da kanta ta maida ni, sai sannan hankalinsu ya kwanta. An dudduba ni ba su ganni ba. Bacci na wuni ranar sai yamma sannan anti mama ta sa ni na yi wanka, ni ta min kwalliya, na yi kyau. Ina zaune a kujerar miro, ta kalle ni ta madubi, ta goge idonta, kaina ta dafa. "Dan Allah ki tunani yata, na kasa jurewa, zuciyata ciwo take." Cikin razana na kalle ta, da gaske take dan ta rame har duhu ta yi. Hannunta na kama na dora saitin zuciyata. Sauran kallo na ta, "Kin san wace ce ni?" Kai na daga sai maza ta rungume ni. "Allah ya sa ki tuna baya duka." Cikin karamar murya na ce, "To ki ce zuciyarki ta daina ciwo." Dagowa ta yi ta kalle dago ni ta yi ta lallaba ta tallaba fuskata. Ta ji sakonki kuma za ta daina. Ta jira ranar da za a ce kin zama nana ta da. Murmushi ne a raina na ce, wannan nanar ta ci uwar ta da ma iskanci don za ta yi duk sai kun gudu. Kaya ta kawo min ta sa mini da kanta, ta daura min dan kwali. Gyalen na ɗauka na nuna mata da hanya.
Zaki gane ko na raka ki dai? Kai na daga ina murmushi, na nuna mata zan gane. Tare muka fito, sai da ta ga na kule sannan ta koma cikin ɓangaren Abba. Na koma na kwaso duk kayan wasan jiya. Hajiyar gidan na zaune da kayanta. Na shiga, ban kula ta ba, na wuce su. Ɗaki na shiga, ɗaki na shiga, ina bin sa da kallo, sai na ga yayi kura. Cire hijabin ne na fara tattara shi. Lokaci ba mai yawa ba na shigar da shi hankalin shi. Na kwashe kayan shimfiɗa, na ɗauko sabon zanin gado na shimfiɗu da shi. In ka gani sai ka ɗauka gadon hotel ne. Yan fashin kiran sallar magariba aka ban je, na je na yi wanka, na yi alwala, na zo na yi sallah, na yi sallar isha. Bai shigo ba, dama ya ce zai daɗe. Riga mai kyau da ɗaukar hankali na saka, na kwanta a ƙasa kamar marainiya. Ji ne an matsaya a kaina. Na ɗago na ga waye. Na ganta cikin wasu kaya rabin ta tsirara. Wani kallo ta bi ni da shi kamar mai neman wani abu a jikina. Sannan ta durƙusa. Gani na tashi zaune, kunnenta ta kama. Dan ubanki, yau kwana na ne, kuma ki sani ba kina cutar mutuwa ba ko hauka kike tuburan, ba zan bar miki kwana na ba. Wai ma ke din ba lafiyar ki kalau ba? Anya ba iskancin ki ba ne? Kalli yadda kika gyara daki saboda a haukar ma kin san daɗin miji. Kafin ta gama rufe baki na shaƙe ta da ƙarfi. Zuciyata ƙarfin zuciya ta zaro ido ta yi ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta, amma ta kasa. Idanuwa na zaro mata. Dan ubanki, dan iskan nan mai neman kanwarsa dan tsafi, munafiki, ya miki ƙarya ke kin yarda, sai na kashe ki muguwa kawai, mai zuwa wurin boka ya mata wanka. Da azama ta ture ni tana dafa wuyanta. Cikin gigita da kiɗima take kallo na, sai huci nake kamar zan ci babu. Tashi tai tana nuna ni cikin magana da ƙyar ta ce, "Ni na sani ba losing memory kika yi ba, hauka kawai kike yi." Kanta ne da gurnani na ji an riƙe ni ta baya. Saurin shiga hankali ya ne dan na san waye. Juyowa ne na fada jikinsa, jikina na rawa, rungume ni yayi sosai yayin da yake watsa mata wani kallo na razana. Wai mai kike, wai razanarwa, me kike yi a nan Hajara? Ya watso mata tambaya a firgice. Ta kalle shi, sai ta yi maza tana dan murza wuyanta. Shigowa na ce ta zo ta ci abinci shine ta shaƙe ni. Hararar ta ita da jikinta yake kamar na jarirai, ta ga ƙarfin shaƙe ki? Miƙewa ta cikin mamaki, su wannan mai ƙashin ɗayan ne mai jikin jarirai? To wallahi ina ga da baka zo ba ko da kashe ni, da ko kashe ni ko ta illata ni. Dan murmushi, dan Allah ba ki ji kunya ba ki ce wai na za ta kashe ki? Kalle ki, kalle ta fa. Na kalle ni, na ta kalle ta tukun ma kalle ni, sai dai ni na san wace ce kusa da ita. Fita, fita, ya nuna mata hanya. Soko soko ta fita, ta juyewa ta kalle ni, nan ta ga sai ruwan hawaye nake. Kai ta kada a ranta tana zan kama ki ne. Ta fita a ɗakin. Zaro ido, zaro ni yayi a jikinsa ya tallafi fuskata ta.
Zaro ne a jikinsa ya tallafi fuskata, tasa fuskar yana sa yasa yana gogawa kan nawa. Lumshe ido ne don salon nasa ya min, wato wani sirri ne wannan na goge hawayen masoyi ba masoyi ba. Murmushi dai a can ƙasar raina, ya jima yana min haka. Sannan ya ɗago ni, sannan ya ɗago. "Ki daina kuka kin ji? Ki daina tsoron mutane. Kowa ya miki abu kirama, ni nan na tsaya miki. Ba ya ce ki taho ma salon wani abu ya same ki?" Kwantar da kaina ne a kirjinsa ina ajiyar zuciya. Ka ce karti 10 ne suka zane ni. Hannuwa na ya kama ya zaunar da ni, leda ya janyo ya zaunar da ni bakin gadon, ya janyo ledar da ya shigo da ita. Take away na nama ya mun, ba sanya ba jira na hausa kalkalar abuna ina lumshe ido. Sai da na gama ya sa ni a gaba na yi brush. Sannan muka fito a toilet ɗin, da kansa ya sa ni a jikinsa yana lallaɓa ta har na yi bacci. Ban sani ba da daddare, ban sani ba da dabara ya kwantar da ni, sannan ya tashi ya fita. Tana rashi akan gado ya shiga. Ko kallon sa bata yi ba, haka shi ma ya wuce toilet ya gama abin da yake sannan ya fito. Shirin sai cikin kayan baccinsa masu kyau, sai kamshi yake. A bakin gadon ya zauna yana addu'a. Ido ya kai gare ta, ya ga wuyanta yayi ja. Dan matsowa ya duba ya ga shatin yatsu. Ido ya zaro sannan ya dafa bakinsa saboda dariyar da ta ƙwace masa. A ransa yake cewa, ashe da gaske take shaka ta sha. To amma Nana wani irin ƙarfi gare ta za ta shaki babba haka? Ba shi da amsa. Hakan ya sa ya kwanciyarsa a hankali gudun kar ta tashi, dan tana tashi sunan baccinsa karantacce. Allah ya taimake shi kuwa har yayi baccin bata iya motsawa ba. Kiran asalatu ne ya tashe shi, da azama ya wuce masallaci. Sanda ya dawo garin ya yi haske. Ina zaune akan sallaya sai gashi ya shigo a bakin ƙofar, ya goge ya coge yana murmushi. "Ina son kina na har kin tashi kin yi sallah." Murmushi na masa ina ɗaga masa hannu. Ƙarasowa ya zauna kusa da ni yana jawo ni jikinsa. Ɗagowa ne na kalle sa ina murmushi, shi ma haka fuska ta ya shafa. Ranar Talata za mu wuce Indiya.
Za mu wuce Indiya ko na kai ki asibiti a duba minki kai. Na ƙara ɗaga masa, sannan na kifa kaina a ƙirjin shi ina shaƙo ƙamshinsa mai ratsa zuciya. Da wannan na yi bacci. Shi kuma ya jingina kansa da jikinsa da jikin mirror, ya shiga tunanin rayuwar baya. Yana jinginan nan sai maganar ta yi ji a kansa: "Sannu maci amana, mugu kawai. Dan ba ta da lafiya sai kana ba ta kwana na, wallahi ba zan yafe ba." Dago kai ya kalle ta, ya kaɗa kai kawai, ya mai da kansa yanda yake. Abin da ya mata ne ya mugun bata haushi, sai ta ci gaba: "Kar ta rufe ido na mana akan wannan kwailar. Ba tun yau ba kake min haka. To ka sani kayi da yar halak, sai na lahanta mata rayuwa." Har ila yau shiru ya mata, dan yanzu ba ya da lokacin kowa bare a sa masa damuwa wanda yake ciki ma ta ishe sa. Ina tsaka da barci na ji masifa sama ta ka sama ta ka. A razanar tashi ina dibi dibi, yayi saurin riko ne, ido da ido muka da ita. Ja baya ta dan na bata tsoro. Cikin zafin nama na miki ne kanta kai wani yunkuri na kai mata duka. Muguwa, muguwa mai ihu kawai. Tasowa ya janye, na kuma komawa ya ƙara riko na ƙwace na koma kan na kai wurin ta gudu. Riko ne ya rungume, yana jin yadda kirjina ke mugun duka. Dago kaina ya dora bakinsa kan nawa. Ajiyar zuciya na shiga saukewa, sheko sarrafa harshe na ya shiga yi, cikinsa sai tsuma yake. Rikowa ta dan abin da ta gani ya ƙara kona mata rai, ta yi tsaki ta koma. "Zaka zo ka same ni malam, in ka bari ka shigo ɗaki na da yamma wallahi ba za ka fita ba." Ya jima yana juya ni yanda ya so kamin ya zara bakinsa a nawa yana buɗe busassun idanuwansa. Kwantar da kaina ne a kirjinsa ina ɓoye dariya. Ba shi ya bar ni sai da ya mun wanka ya shirya ni tsaf, sannan ya kai ni wurin su mama. Sai a sannan ya dawo inda take. Shi wallahi in ma ya kalle ta dariya take bashi. Sai da ya gama shirin aikinsa sannan ta tare shi ya bata kuɗi za ta yi amfani da shi. Bai nemi da ba'asin komai ba, ya ɗauka ya bata, sannan ya fita. To darajar wannan kuɗin da ya bata sai ta sassauto da a fushin da take da shi. Yana fita ba tare da ta faɗa mai ba, ita ba ta fice. Dama bikin kanwarsu za a yi, shine ake tafa feleke tun saura sati 6. Yau ne tafiyar mu. Tun sassafe Habu da Umma da Baba suka zo. Zuwa ne na rungume ta, sannan na buya a bayanta har filin jirgi tare muka je da ita. Da kyar muka rabu. Saukar mu ba jimawa su ya Sadiq suka zo ɗaukar mu. Wallahi suna jin daɗin su, sun yi kiba, sun ƙara zama farare. Tunda suka ganni suke tausaya mini. Ba ma da yana musu bayanin yadda nake. Ubana ya Sadiq har da hawaye. Sanda muka je asibiti sun duba komai, akan magani suka dora ni, tunda sun ce ai ba accident ba ne, dama haka koken take. Wasu ma in ta haukata su ba sa warkewa sai dai mutuwa. Bai damu ba tunda dai gani a gabansa, ai rashin nawa shine barna. A nan ma canza min gida ya shiga nuna min kulawa ta ban mamaki. Kafin wani dan lokaci na canza, na yi fresh, kuma yanzu ina dan masa magana ko na faɗi abin da nake so. Habunan siya Sadiq suka riƙe shi suna tafiya kamfani tare. Gaskiya ya sha mamaki yadda kayan kuɗi ke fita kullum, ba almundahana, ba cutarwa kowa. Haka ma'aikatan bakin ba kiransu suke aikin dan ana bauta musu, ana ji da su. Komai na kamfani daban daban yake. Yan ƙasar da ke aiki ma sun fi girmama bakin. Ba yanda ya iya, magani baya aiki. Watan mu 3 muka dawo. Tunda muka shigo gidan antima muke bina da kallo. "Nana, Nana, me ke damun ki ne? Naga kin zama katuwa, kalli kirjinki." Murmushi kawai na ke zo nan. Zuwa ne na tsaya, ta daga rigata tana kallon ciki na. Dagowa tai tana dariya. "Ki ce da bebin ki ka dawo." Saurin kallon ta ta daga kai, da gudu na fita sai ɗakin mama. Tana sallar nafila ne tsalle, tana sallar nafila na yi tsalle a gabanta, na daga mata rigata ina nuna mata ciki na. Sallamewa ta, "Ke kanki ɗaya ko me hakan?" Kafa na fara bugawa, ta saurin riƙe ni. "Menene kuma?" A hankali ya ce, "Waccan da nake a wurin ta ce ta ce na zo da bebi." Saurin zama ta a bakin gado, ta kamo ni, tana kamo ni. "Zauna nan, da gaske kike?" "Eh mana mama." Da hanzari ta kalle ni. Nana gefe na kalla da sauri, juyo da kafaɗa ta ce, "Nana, na san kin warke tuntuni, me na wannan abin? Kalla yadda kika sa kowa a damuwa, haba Nana." Fashewa ne da kuka na faɗa jikinta. Rungume ta tana shafa kaina. "Me yasa zaki na zama a haka?" Cikin kuka na ce, "Mama, Abba in ban yi haka, mama, in Abba in ban yi haka ba, ba za a na ɗaukar rai ɗaya bayan ɗaya a cikin 'ya'yansa. Me yasa Nana?" "Mama, ki bar maganar nan dan Allah, zan faɗa miki komai nan gaba kaɗan. Komai zai zo ƙarshe ne. Ranar da wannan ɗan ranar cikin ya zo duniya, don shine magajin babban yaya da Habib. Ba su ma ba su gaji komai ba, an san hakan, shi yasa masu buƙatar abin za su kawo kansu har inda suke. To shikenan, ki tashi ki je ki tafi ɗakin ki, ko shara kiyaye." Tashi ne ta biyo ni har wurin antin mama, tana dariya ce, "Ashe kaka zaki koma kwanan nan?" Tashi ta ita ma tana dariyar sosai ma kuwa. Da gobe goben nan zan tafi, Siyan kwalli sai ma na gayyaci Ma'u, dan na san sai ta fi kowa murna, dan ɗan Nana zai zamo laya tamkar ɗaya tamkar da dubu ne. To Allah ya albarkace shi. Amin da godiya muke da wannan addu'a. Da kaina na tafi dan sun fita shi da Habib, saboda shigar safe muka yi gyara ko ina ne kafin shigar magariba. Dan hajiyar gidan ba ta nan, sai da na gama abin da nake sannan sai gata kamar tare suke, tana shigowa shi ma yana shigowa. Ta fitar tana shigowa wata fitar buguna na bankaɗe ta, na isa gare shi na rungume shi. Taga taga tai za ta faɗi, ta samu ta zauna akan kujera da sauri ta kalle ni. Ke mahaukaciya, me hakan kike yi? Kallai da kike nema kai ni ƙas.